Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya taimake ki, Allah ya inganta rayuwarki, Allah ya tsare ki, ya tsare mutuncinki, ya ƙaro shekaru masu albarka inna tawa baka da yamma.
Khalil.
Allah ya taimake ki inna, Allah ya bada nasara inna.
To amin, amin Khalil.
Ya sawu.
To, ai mu sai dai mu jira lokaci.
Na
Tafiya.
Na bana son in ji kina maganganun nan na cewa tafiya. Lokaci akwai raguwa inna. Kuma Allah yadda sai burina ya cika sannan Allah zai karɓi ranki.
Ciroma.
Allah ya taimake ki.
Mu yanzu ba yara ba ne. Ko kai yanzu ba yaro ba ne.
Gaskiya ne.
Balle mu da muka ba shekara 90 baya. Yanzu tsakaninmu da Ubangiji ai sai godiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko yau za ta iya zuwa, ita mutuwa ba ta ga yaro.
Ba ta ga babba.
Ba ta ga babba.
Amma ai zaki tsawon rai inna sosai.
Mu cika da imani, ai tsawon rai an yi.
Ai zaki ta karawa inna insha Allah inna.
To in aka wuce haka kuma.
To ai Alkur'ani ne riƙe ki inna. In san duk makarancin Alkur'ani sai ya zama dandagarau. Malamai sun sha gaya mana ba za ka makance ba, za ka kurumce ba, za ka haukace ba inda kana karatun Alkur'ani. To inna me ya rage kuma?
To Allah ka sa mu dace.
Amin. Ana dai samu ana shan sigar rafinin dai da hannu ko?
Ina sha. Na ce wai.
Na'am.
Yaran nan kwana biyu ba na ganin su.
Su waye?
Su wannan ya.
Wa. Me gado?
Me gado.
Eh, me gado ai na tura su gidan ta Rasulu.
To.
Eh, kin san tunda wannan abubuwa suka taso na harkar wannan naɗi. To sai na ce su koma can saboda yanayi kin san mutanen da jefa-jefa inna da abubuwa, to kuma komai dai zai iya faruwa. Ce to aje a kai su su ɗan zauna a can tukunna.
Mutumin da ya ce Allah. To babu wanda ya isa ya masa komai. Ni ba na son ka dinga kawo wa'annan abubuwa. Duk gidan nan ‘'yan uwanka ne, daga iyayenka, ƙannan ubanka. Sai suwa, sai yayyanka, sai ƙannanka.
Amma inna kin san ɗan adam fa mugun ice ne.
To.
Mutum kai kana nan da zuciya ɗaya kana riƙe da shi, shi kuma yana nan yana tattaɗe ka a rayuwarka.
Ni dai abin da zan gaya maka, Ka dinga addu'a.
Kullum a cikin ta nake.
Kuma ka zama cikakken mutum. Khalil.
Na'am.
Ka girma. Yanzu kai ba yaro ba ne.
Hakikatan Ƙwarai kuwa.
Kana dai ganin Okasha ƙaninka ne. Ya zauna da kowa lafiya har Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma yabansa ake. In ma kai ne ka zama sarkin.
Da yardar Allah.
Ko bayan raina ne so nake ka zama kamar Okasha, ka zama kamar Kinana.
A'a, gwara dai Kinanan dai inna. Ka ce ka zama kamar Okasha. Ga
Okasha ba ɗan uwanka ba ne.
To ai kuma Kinana ba mahaifinmu ba ne kuma yanzu.
Kai ka sha nono ka bar wa Okasha. Shi yake binka. Kuma don kayi halinsa kuma hali ne na gari, menene a ciki?
To ai Gwara dai in yi halin baban namu shi Kinana ko inna, kin ga ai tushe mafarin dawa ko? Ina ya Hausa daidai ko?
Ai duk inda aka yi da kai, kai sai ka kawo son zuciyarka.
To.
Tun kana yaro halinka ne wannan.
To. Na tuba inna.
Allah ya shirye ka.
Amin. Na jin daɗin addu'a nan da kike min.
Allah ya shirya ka.
Kuma inna wato wata magana ce da ban tattauna da kowa ba.
To.
Kuma na san kina bani shawarwari managarta masu kyau.
Ranki ya daɗe, barka da wannan lokaci, barka da hutawa.
Kaga ɗawisu sarkin ado, farar mace alkyabban mata, Fulani a zuciyar mai martaba kike, da ya ganki sai kiga yana murmushi haƙoran nan wal wal. Ranki ya daɗe, barka da wannan lokaci. Allah idda nufi, Allah ya kawo mana babban rabo, Allah ya kawo mana yarima ranki ya daɗe. Barka da wannan lokaci.
To amin jakadiya, ina jin daɗin kirarin nan naki jakadiya. Akwai gwado, in na shiga ɗaki ki bi ni ki je ki karɓa.
Ai ranki ya daɗe, godiya nake, godiya nake. Allah ya kawo babban rabo ranki ya daɗe, Allah ya bar mu da ke ranki ya daɗe. Kaga masu kyauta da hannun dama ba waɗanda suka gaji karanta ba ranki ya daɗe, godiya nake.
To jakadiya, sannin ki da ƙoƙari, ya aka yi ne kuma?
Fulani dada tana cikin gida ta ce ki amsa kira.
To ni kuma?
Ni dai da dai sai in ce wani abu dai ranki ya daɗe.
To jakadiya, faɗa mana ina jin ki.
A'a to ranki ya daɗe. Kina Fulani tana Fulani, wai kuma ki amsa kira ranki ya daɗe. Da sai in ce ki zaman ki ranki ya daɗe.
To jakadiya, ai yaya ce.
Ki ko ina kina Fulani tana Fulani sannan ta ce wai ki amsa kira ranki ya daɗe, ki zaman ki. Duba nake ranki ya daɗe. Wannan aikin san akwai amana tsakanina da ke. Wannan zancen daga ni sai ke ki zaman ki dai in je in faɗi wani abin, in je in ce mata dai wani abin kike ranki ya daɗe.
A'a jakadiya, ai yaya ce. Dole na amsa kira.
Abin da ya sa na ce ranki ya daɗe ki zaman ki. Ke ma fa kina da ƙarfin iko a cikin gidan nan. Mai martaba fa da ke yake ji fa a gidan nan. Ki zaman ki mana ta zo har inda kike ku yi magana. Fulani ce ita ma, ke ma Fulani, 'yar sarki ke ma 'yar sarki ranki ya daɗe. Kuma sannan ta ce ki amsa kira, duk fa muƙamin iri ɗaya ne ranki ya daɗe. Ga ki faran mace alkyabban mata.
Kuma fa haka ne jakadiya, ni ma wannan kiraye-kirayen na ta yi min yawa.
Ranki ya daɗe, ashe kin gane me nake nufi. Kullum mace a ce kai amsa kira ka amsa kira. Magana ce ɗaya fa akan yarta, in kin je fa akan yarta za ta yi miki magana. Ita da ta matsa ba za ta ɗauko ƙafa ta zo ku yi zancen ba, ko kuma in kun haɗu a barga ko a tarakan mai martaba ku yi magana, amma wai sai kin ɗauki ƙafa kin je, ke ma bai ƴar sarkin nan ce fa ranki ya daɗe. Ki duba wannan al'amari ranki ya daɗe.
Kuma fa haka ne jakadiya, gaskiya na yarda da maganar ki. Amma kin san ba zan tsallake kiran da take mun ba, amma daga yanzu zan ɗau mataki akan kiran da take yi mun. Zan je in ji menene kuma jakadiya.
To ranki ya daɗe, ba komai yadda kika ce, amma dai gaskiya dai a san abin yi. Kullum mace sai kira dai ranki ya daɗe, tuba nake dai kan na faɗa abin nan. Ranki ya daɗe, kin san akwai wata mata da nake son na kawo miki akan batun nan da muka na tsare jiki. Kin san zancen ne sai ana duddubawa, kin san gidan namu ba gaskiya, ɗan laɓa da munafukai sun yawa.
To jakadiya, yaushe za a kawo ta?
Ranki ya daɗe, ya a hankali ka a jiyo mu a ce muna ƙulla wani abun kuma. Ta ranki ya daɗe, ai koyaushe kika ce a kawo ta za a kawo ta ranki ya daɗe.
To tun da kin ce haka jakadiya, bari in je in amsa kiran yaya, za mu haɗu a gaba.
To ranki ya daɗe. Allah ya ƙara miki lafiya ranki ya daɗe, Allah ya kawo babban rabo.
Zance ne lillahi wa rasulihi, kullum kina faɗa a zauna lafiya, a zauna lafiya. Har aka zo wannan gaba ta maganar naɗi da za a yi. Ka zo su wani mai unguwa, zo aka zo aka yi abin da aka yi. To kina gani inna abin da yake a ƙasa shine cewa mutumin nan an zo mai unguwa an tafi har gaban resident duk an gama abin da aka gama, har aka zo maganar wannan kogi da za a je wajen kwaɗina. An je gurin nan inna kin sani cewa mutumin nan ana tsakiyar wannan abin ya bara'a ije shi fa ba fa ya san wannan abu ba zai iya ba ya hau. To inna har kawo yau mako nawa ba a ƙara ta da maganar yaya za a yi naɗin nan ba.
Kai.
Bara in sauka in nake ji inda na dosa ɗin, na san kina ƙaunar in ki ji ina ƙarasa zance. To in aka zo wannan abubuwa kina kallo yanzu idan ba san rai da son zuciya da mugunta ba inna har yanzu ba a ɗauko an yi naɗin nan ba an bani sarautar nan. Kin ga ƙuru-ƙuru abin da ya nuna ni da ƴaƴanki da kika haifa mu ne ba a ƙauna inna. Magana ta lillahi. Ai ya kamata idan bayarwa za a kirawo mu a bamu mana, amma kin ga su wambai su makama da ragowar, ai ya kamata a ce to ciro ma zo ka karɓi wannan sarauta ka ɗora akai, amma har yau in na shiru ba a san abamu ba a ƙaunan mu.
Kai tsaya, ya isa, ya isa na ce.
To
Kai kaɗai ne a cikin gidan nan?
amma ai ni ne kamar yanzu.
Kai kaɗai ne a cikin gidan nan?
A'a.
Ba ga ɗan uwanka Galadima ba?
Ai baya nan ko?
A'a, yanzu shi Wamban ba ɗan uwanku ba ne?
Wallahi baya ƙaunata inna.
To, ai dama a duniya ba kowa ne zai so ka ba.
Baya so na. Ban san mene masa ba kuma wallahi.
Wani ya so ka, wani ya ƙi ka, kai gaskiya ne ba ka so. In aka gaya maka gaskiya sai ka ce ba a ƙaunar ka. Kawai sai a kira ka a ce Ciroma ka zo ka karɓi sarauta, kai kaɗai ne magajin sarautar nan na birnin Dala.
To inna ko sunaye da aka kai wa rasu damfa da ni da Nasiru ɗan Maja aka kai.
Ni dai ba na son rigima. Na gaya maka rigima ba na so, idan kai ban yafe maka ba. Zan iya yi maka baki in ka tada fitina.
Inna, inna, a'a. To inna yanzu wannan ba zalunci ba ne ba dan girma, to yanzu wa za su naɗa saboda zatin Allah.
Na gaya maka, ka bari ba shawarwari suke ba, kai za ka gaya musu yadda za su yi, shi wamban ba sun san yadda za su yi ba, ina ƙanin mahaifin naku.
Shi ma ya ce baya so, ba zai ba.
To, ka bari su gama shawarwari, Allah ka yi wa birnin Dala zaɓi mafi alkhairi, Allah ka bashi wanda ya dace da wannan masarauta, wanda zai yi adalci.
Wa? Inna ki dinga sa ni a cikin addu'ar mana, kin san bakinki yana da kyau.
Sai na ambace ka,
Ki ce Ubangiji Allah da alheri a cikin abin nan ka ba wa Ciroma ko?
ba zan faɗa ba, ko za ka dake ni ne?
A'a, uzubillahi minash shaitanir rajim inna.
To sai na ambaci sunanka, ai Allah na ce, to ya isa, ya isa,
Haba inna. Duk tarbiyyar da aka bani kuma in haba inna, haba inna. In ce ka faɗi wannan ai sai in ji zuciyata kuma za ta iya bugawa in tsaya.
ya isa.
Rawanin ma sai in ajiye musu inna wallahi.
Addu'a na yi, na ce Allah ka ba wanda ya fi alkhairi, wanda zai yi adalci, duk wanda zai kawo fitina da sharri Allah kar ka ba shi.
To, amin. Insha Allah ne.
Duk wanda Allah zai kawo son zuciyarsa a wannan birni na Dala kar ka ba shi, ka ba wa mutum na gari mai yakana Allah, ka dube mu da idon rahama.
Kuma inna sai ki sa addu'ar duk mutumin da baya ƙaunar ɓangaren mu shi ma Allah ka wargaza aniyarsa inna, dan dangin nan namu ba so suke a ba mu ba ko?
Kai, ni ba na da cikin shashancin nan naka, yanzu ka je ka gaya wa Mazugal, ko Mazugal ɗin ba ta nan.
Ki ƙara mana da wannan addu'ar. To. Eh? Eh, ina kyauta zato ko ta je ganin gida ne aka ce ko za ta je, sai dai in bincika ko tana gida ita.
To ina gwaggon baba? To, ka ce a yo min kunu, a kawo min kunu, kenan.
To inna. To inna.
Allah ya muku albarka, Allah ya tsare.
Amin inna, amin. Amin, nagode inna, nagode.
Juyin duniya.
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Ya ce a rufe kato a ba mu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Watalo, tana, watalo.
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka.
Allah ya taimake ka.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi.
Kace na ce da hayaniya.
Tarman ya ce mu ‘yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matarka ce.
Eh?
Eh. Kin ga jakadiya, na rantse da Allah zan dura miki a shari'a.
Juyin duniya.
Zo ka ji, zo ki ji, zunzurutun sarauta.
Idan magana ta zo ka ce masha Allah.
Sarki ne, a'a jikan sarki ne.
Juyin duniya. Juyin duniya.
Ka yi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da nake nema.
Dogo mana na faruwa nan guri, yana faruwa nan guri. Ko ya zo ko na kalan gurin ne.
Ni ma dai na ga mu dai ba mu san me ya zo ba.
Ni ban san me na faruwa ba. Wannan ne ya je cewa na ndu mu zo nan guri.
Ana ana ba ba
Nan mu ya hadu guri guda. Na ga su dudu da kuran sun zo guri na. Kaga Gimbiya Faratuma ya shigo guri.
Na ga Gimbiya.
Ni ban san me ne faruwa ba. Eh? Mene ne wannan?
Eh, a dakata, a dakata, Gimbiya zai magana, a dakata. In kai magana hancinka zai fita yanzu.
Eh, kowa tana jin mu.
Eh, muna jin ki, Gimbiya.
Dalili da ta sa na hada wannan taro a gida wannan, ina so in gaya muku, in gaya maka, in gaya muki gaba ɗaya. Sarki ta ba da umarni a kan magana da muke ji, muna jin ƙananun maganganu iri-iri.
To yanzu ta kai an samu wasu masu kunne-kunne irin na kashi sun zo sun je sun bi hanya wannan daki da ba a bi. Kun san da cewa sarki ta hana bi wannan hanya ta daki, shi ne aka samu wasu guda biyu sun taka sun je ƙofa wannan daki. To daga yau wannan ita ne magana ta ƙarshe da sarki ya ce a fada muku. Duk lokacin da aka kuma ganin wani ya bi hanya ma ba ma gurin ya nufa ba, hanya idan ta bi, sarki ta ce daga ranar ta bar duniya za a kashe ta. Don haka shi yasa na ce bari in fada muku. Ba magana haƙuri, kunnen ku tana ji ko?
Tana ji sosai.
To don haka wannan ita ne magana ta ƙarshe, babu ruwana, babu ruwan sarki. Kada zo a yi magana ce za a kashe wani, wani ya zo tana magana tana magana, da wanda ta yi magana da wanda ba ta yi ba za a hada su gaba ɗaya, za a je a kashe a baya gari.
Waye ne ana?
Fulanin ɗan bare ce yaya.
Fulani? To a ƙara so. Fulani, na tura ki ne ki kuma baki zo ba, har sai da na gaji na shigo.
Tuba nake yaya, wallahi jikin nawa ne bana jin daɗin sa.
To, me kuma ya faru?
Jikin ne dai kawai yaya ba daɗi.
Amma kin sha magani Fulani?
Eh na sha yaya, amma har yanzu dai jikin sai a hankali.
To, sannu, ya kamata a kira sarkin magani ya yi duba ki.
To yaya?
To dama abin da ya sa na kira ki Fulani, ki dubi girman Allah, ki tsaya a zaman mu tsakani ga Allah. Komai zaki ki yi gaskiya Fulani.
To yaya, wani abun ne kuma ya faru?
Ni dai na gaya miki, saboda waɗanda muke tare da su a cikin gidan nan za su haifar mana da matsala ba ƙarami ba a cikin gidan. Dole ne sai mun yi taka tsantsan da su.
To yaya, ai kin san ni ba shiga al'amarin kowa nake yi a gidan nan ba, ina gefe, wani abun kuma aka ce na yi.
Tuni ne Fulani, saboda ai na ga waɗanda suke kai da kawo a kusa da ke.
To yaya?
Tunani na ai Gimbiya ‘yarki ce Fulani. Bai kamata a ce kina zamewa akan lamarinta ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske yaya, ‘yata ce. Ai ba zamewa nake al'amarinta ba, ina tsaye akan al'amarin Gimbiya.
Gaskiya Fulani yanzu ba a tsaye kike akan lamarinta ba, saboda ina sa ki kina ficewa, ina sa ki kina ficewa.
Wallahi yaya abun ne kar ka fiye zaƙewa a samu matsala.
Menene zaƙewa a ciki Fulani? Dan kin tsawatar mata. Yanzu dai Fulani, na baki wuƙa da nama akan Gimbiya. Duk abin da kike gani ya dace a kanta, ki dinga yi.
To yaya insha Allahu zan yi, dama ina yi, insha Allahu zan ƙara yi. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya.
Amin Fulani. Na gode, kya iya tafiya.
Na bar ki lafiya yaya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Kana ji na sarkin soro?
Ina tada kai ranka daɗe.
Wato tunani na yi, ka san lamari irin wannan in ya zo kana buƙatan ka zauna.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka yi tankaɗe, ka yi reraya.
To.
To na tankaɗe na rerayo.
Alhamdulillah.
Me zai hana a haɗa Gimbiya da ɗan wajena?
Kai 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 kai. Ranka ya daɗe a ce Gimbiya da ɗan wajenka.
To me kake nufi?
Kai a haɗin wa ba zai wa ranka daɗe.
Shi ɗin bai gaji sarauta ba ne? Eh ka bani labari.
To amma Ya
To yanzu ba zuwa ta ɗauko ɗan talakawa a waje ba?
Ranka ya daɗe in an duba tazarar za a duba.
Yo wace tazara? Da wanda ta ɗauko a waje fa? Ha yanzu kana magana tazara? Yanzu shi kenan tazara ta wuce wancan ɗan da ta ɗauko mana a waje ɗan talakawa.
To ai wannan ranka ya daɗe magana kwai ta masu haƙora. Ranka ya daɗe in ka lura ita wancan ita take son shi. Shi kuma wannan namu cusa mata zami kuma ka san matar cuse ba ta daraja a ko ina.
Sarkin soro.
Eh ranka ya daɗe.
Mu ake gaya wannan kalmar?
A'a ranka ya daɗe Allah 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 ƙara maka lafiya ranka ya daɗe. To wa nake ranka ya daɗe? Ai da yake shawarar da ka nema yasa nake kai maka ba ne da ranka ya daɗe.
To kana magana matar cuse. Yanzu fi sabilillahi muna ji muna gani sai ta fita ta ɗauko mana wani bare ba ɗan gidan kowa ba ta kama da shi cikin gida. Yanzu in ma cushen ne ba sai a bi shi da addu'a ba.
To ranka ya daɗe.
A cusa mata ɗan wajen namu?
Ranka ya daɗe ka san Gimbiya ce ita akan abin da take so akwai matsala dan ko babanta ni kai ranka daɗe kai ma ka sani ko mahaifinta iya san abin da yarinyar take so.
Amma ai mai martaba baya son wannan yaron da take so. Lafiyar kalau ko sarkin soro? Anya ban gyaɗi na idan ka.
Lafiya ta lau ranka ya daɗe.
Anya.
Allah ƙara maka lafiya. Lafiya ta lau.
Kana ta maganganu a baibai.
To ai Gani nake kar mai batan makatantan ranka ya daɗe.
Ana magana cikin gida, kana magana waje. Kaga wannan fa cushen cushen alkhairi ne.
Eh.
Ni fa ina fa hango kujerar sarkin nan ma gaba ɗaya in ga maka gaskiya.
Eh, daman ta dace da kan kujerar, amma dai
Yanzu baka so maka in ƙara maka makami?
Ai haka.
Ina iya baka wazirin ma.
Ai haka.
A soro fa kake. Baka san yanzu a ce ka shigo cikin gida. Dan galadiman nan, ciroman nan, duk ba zan iya maka inda zama sarki.
Na kiran kai daɗe. Na
To yanzu bismillah wanda yake soro aka ce a shigo cikin gida, wa abin wa ya mura?
Gaskiya ne. Kuma Ai ni gudun da nake na ranka daɗe, alaƙarka da sarki nake gudu.
To abi ma hankali.
Ka san sarki, alaƙarka da sarki da kuma ɗan nan naka da yake son yin biya. Ka san mai martaba mutum ne mai zurfin tunani, mutumin nan ka mu kanmu muna tsoron ka san shi da yake da bincike akan abu.
Sarkin soro.
Eh, ranka.
Kana ɗaga murya.
Ni ma in nan yanzu A nan in magudu nake.
Kana ɗaga murya. Wai tsaya. Na ga kamar ma kafin ɗaukan zafi. To kai ƙasa ƙasa da muryarka. Yanzu mu har a gaya mana zurfin tunani. Mai martaban nan fa duk abin da ya shige masa duhu ni ke kirawa.
Gaskiya ne.
Lissafi in zai in ya kasa lissafa ne ke kirawa.
Daga kai sai ni ranka.
To yanzu kuma a ce min wai wani zurfin tunani. Kai ni fa ko ana ha maza ana ha mata. Auren nan sai mun haɗa shi.
Ana ha mazan ma ranka daɗe.
To
abin da za a yi ranka daɗe, ina ganin me zai hana a fatin taɓa shi yaron a ji yana santa, kar mu je muna ta sakawa yaro ya zo ya warware kwaye mana baya.
Sarkin soro.
Ranka daɗe.
Sarkin soro.
Allah ƙara maka lafiya.
Soro na kira ka.
So uku.
Ban yi na uku ba. Sarkin soro.
Ranka daɗe.
Na uku kenan.
Eh.
Kana ji na?
Eh, ai na ɗan
Wannan magana da kai mun haka ma a ci ne ta mun, amma daga baya ta gane gaskiya gaskiya ce.
Ka ji magana.
Yanzu ba mu kafi yaron nan ba.
Ka ji magana hankali.
Ba mu kafi yaron nan ba.
Eh.
To ko yana so ko baya so sai ya auri wannan yarinyar.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,